Bari ko na buƙata tauraruwar ƴan mata.
Zan ci mutuncin Ibroyin da baya tsammani, in yayyaga shi, in yi galgala shi, in haɗa masa lissafi kansa ilalace, yi tunanin ma bar garin nan.
Sarkin da yayi halitta shi yayi maza har mata lalle a bar ƙaunata.
Yau dai na kawo kaina ma tsaye gumi, tsaye gumi.
Kwarai. Kyama ina jin ƙwaya kike sha ko? Kin san abin da ya dawo da ni, kin san a halin da na dawo?
Dun fari ki fahimta gare ni babu ɗumauta, na ganki mai ƙaunata.
Za a ɗaga ne? Eh, za mu tafi.
To Allah ya ji ƙan rai. Ka warke ne? Ai na da farfadiya.
Farfadiya
ma da yayan. Ita ma da yayan ta ya yi bara yan binni.
Wanne daga
Umar? Umar Jalo?
Alasiwa
Siriya! Bara yan binni kenan.
Yanzu fa idan Allah ya so, kin ganki ɗin nan?
Idan Allah iso sai ki ga yau gashi tsigai ta zama mata kata kore.
Wallahi kuma ni din, wallahi baba, ni din mai ƙaunar ka.
Tsofai tsofai da neman da raina hankali, ni za ka ɗauko takardar shikan auren ƴata shika uku. Saboda ka zama ɗan zamani mara kunya.
Aura, ko kana fushi da yin Allah?
Ba na fushi da yin Allah, amma ina fushi da kai.
Na gode, na gode da Allah, na gode Allah ya kama.
Bahari na kai ne abin hange na mai haska rayuwata. Ya Rabbana sarki na Allah ka ban Ibro na dan warke duk cutata.
Allah sarki da bari kin yaga min dambaru, billahi na ban yafe ba. Wayo dambaru. Hai, hai dambaru, hai. Dambaru, hai.
Annabiya.
Dan iyayen ki fito, wallahi na bi ƙarfin ki, dan ina magana da mijinki nake magana, ke din banza, ke din wabi, shi ma wallahi bai isa ba. Ke din ne.
Ba da ba dariya a wurin, sai mutumin ka.
Sha mu loke.
Kawai ana yi sai gashi. Na ce tafiya sha mu loke.
To da man kafa ce sai ka ce wul fara.
Gari ya waye, idan muka ji gari ba a yi masifa ba, muka wuce titi ba mu ga wasu haɗarurruka ba, ka tsabar ma neman bala'i muke cinna kanmu wuta domin asibiti ta yi baki.
Ibro abin ƙauna ta ganin ka ne kwalliyata.
Ita